Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke muku labaran duniya, amma bari mu fara da muhimman kanar su. A cikin labaran namu ne yau za ku ji cewa Ortom da dattijan Benue sun janye goyon bayan su ga Atiku a zaɓen shekarar 2023. Haka kuma an shawarci masu zaɓe duk wanda ya ba su kuɗi a lokacin zaɓe su karɓa amma su zaɓi cancanta. Za a yi wa shugaba Buhari, gwamnoni da masu mukaman siyasa ƙarin albashi. A labarin ƙetare kuwa, matar Yariman Birtaniya ta ce rabin asalinta na Najeriya ne. Sai kuma fagen wasanni inda Rasha ta ce 'yan ƙwallon kwando ta Amurka Brittney za ta ci gaba da zaman kaso. To kanin labaran ta muke nan domin saurara cikakkun su dake daki, sunana Nasiba Adam Idris. Da alama shi ma gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya janye goyon bayansa ga ɗan takarar shugabancin ƙasar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar. Mr. Ortom ya zargi ɗan takarar PDP da rashin girmama shi a matsayin shi na gwamna da kuma aiki bisa abin da ya ci karo da ra'ayin al'ummar jihar ta Benue. Wannan furuci nashi na zuwa ne bayan batun ƙungiyar dattijan jihar sun na janye goyon bayansu ga Atiku kan batun kalaman tunzura. Da alamu dai Ortom ya tunzura ne akan furucin Atiku kan kashe-kashen kwanan nan da ake zargin makiyaya da yi a jihar ta Benue. Ya zargi Atiku da aiki tare da ƙungiyar nan ta Miyar ta Allah. Har wa yau ya kuma ce Atiku ya tsallake shi wajen zaɓen tawagar yaƙin neman zaɓen shi. Yayin da yake martani kan batun Ortom ɗin, wani mamba a tawagar yaƙin neman zaɓen Dele Momodu ya kalubalanci gwamnan na Benue. Mr. Ortom ɗin na ɗaya daga cikin gwamnonin PDP da da dama suke yanke hukuncin kin goyon bayan Atiku a zaɓen shekarar 2023. Sauran sun haɗa da Nyesom Wike na jihar Rivers, gwamna Seyi Makinde na Oyo da Okezie Ikpeazu na jihar Abia. Direbobi da masu hawa motocin haya sun koka game da tsada da wahalar mai da ake fama da shi a biranen ƙasar nan. Motoci sun cika a gidajen mai yayin da direbobin tasi suka ƙara farashin kuɗin mota saboda tsadar na mai. Wasu fasinjojin yanzu sun koma taka da kafafuwansu saboda wahalar da aka shiga. Kawo yanzu an fara sayar da litan man fetur akan naira 200 a jihohin Lagos, Ogun, Oyo, yayin da wasu gidajen mai ke sayarwa a 250 a Abuja saɓanin 175 da gwamnati ta ce a sayar. Ƙungiyar 'yan kasuwan mai masu zaman kansu ta Ipman yankin kudu maso yamma ta ce an za samun matsalar ne sakamakon rashin samun mai daga wajen kamfanin man Najeriya wato NNPC. Ta ce yanzu naira 178 suke ɗauko litar mai daga depot saɓanin naira 145, saboda haka ko kaɗan ba zai yi mambobin ta su ci gaba da sayar da mai akan naira 175 ko naira 180 ba. Shugaban Ipman na yankin Dele Tajuddin ya larabta cewa babu depot ɗin NNPC da ke da man fetur, dalilin da ya sa masu depot masu zaman kansu ke amfani da hakan don ƙara farashin mai. Ya ce ba su da wani zaɓi illa saya daga wajensu, duk da ba su yarda da ƙarin farashin mai ba, amma ba za su ɗaura asara ba. A cewar shi, mambobin ba su da wata zaɓi illa sayar da man wato akan lita 185 zuwa naira 200 a Lagos, Ogun da Oyo. A Kwara, Ondo, Osun da Ekiti kuma naira 200 zuwa 210. Sai dai a wani rahoton ƙungiyar NMDPRA na baya-bayan nan ta nuna cewa akwai isasshen man fetur da zai isa Najeriya na kusan wata guda. A rahoton da ke shafin ta na yanar gizo, hukumar ta ce tana da litan mai 1,546,880,583 a ajiye. Hukumar harhaɗa kuɗaɗen haraji ta da kasafta shi ta ƙasa wato RMAFC a taƙaice kuma a turance ta kammala dukkan wasu shirye-shiryen sake duba akan batun kuɗaɗen albashi. Cikin wani jawabi daga bakin shugaban hukumar ta RMAFC Muhammad Bello Shehu ya ba da wannan tabbaci lokacin da suka kai ziyara ga shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya kuma gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ofishinsa da ke birnin Abuja. Muhammad Bello ya bayyana cewa kundin dokar ƙasa na shekarar 1999 da aka yi wa garan Bawul Ya ba wa hukumar damar tsayar da kuɗin albashin 'yan siyasa, al'umma da ma masu riƙe da mukamin ofishin shari'a da ke faɗin ƙasar nan. Ya ce karo na ƙarshe da aka yi duba akan batun kuɗin albashin a shekarar 2008 ne, wanda hakan ya sa yanzu lokaci yayi da za a sake dubawa. Yayin zanta da manema labarai, shugaban hukumar ta RMAFC ɗin ya ce rashin kyakkyawan albashi ga waɗannan rukuni na al'umma shine yake jefa su cikin cin hanci da rashawa. Yayin da babban zaɓe a Najeriya ke tafi, wasu 'yan siyasa a ƙasar sun ce ba laifi ba ne masu kaɗa ƙuri'a su karɓi kuɗi idan an ba su a lokacin zaɓe, amma fa su zaɓi cancanta. 'Yan siyasan sun bayyana hakan ne a yayin da wasu masana da ƙungiyoyin kare demokuraɗiyya ke fargabar cewar siyasar kuɗi, musamman sayan ƙuri'u, na iya mamaye babban zaɓen ƙasar nan da ke tafe. Honorable Yusuf Umar Garkuwa, matashin ɗan siyasa ne daga jihar Kaduna, ya shaida manema labarai cewa babu laifi masu zaɓe su karɓi kuɗi, tunda ko sun karɓa ba wanda zai tilasta musu zaɓen wanda ba sa ra'ayi. Ya ce yana ganin hakan zai magance matsalar siyasar kuɗi gaba ɗaya a Najeriya. Honorable Yusuf Umar Garkuwa ya ce shi zaɓe abu ne da za a yi shi a ɓoye, don haka don mutum ya baka kuɗi ka zaɓe shi bai isa ya bi ka akwatin zaɓe don ganin abin da za ka zaɓa ba, saboda haka ka amshi kuɗin amma kuma ka zaɓi abin da ya dace, in ji shi. Ya ce idan har 'yan siyasa na bayar da kuɗi ana karɓa kuma ba a zaɓen su, ai gobe ba za su fito su ƙara bayar da kuɗi don a zaɓe su ba. Honorable Yusuf Garkuwa ya ce idan har ana yin haka to a iya samun sauƙi a siyasar kuɗin da ake a Najeriya. Matashin ɗan siyasar ya ce idan har ana wayarwa mutane kai akan 'yancin su da kuma zaɓar cancanta, za a riƙa samun sauƙi a siyasar kuɗi domin mutane za su karɓi kuɗin ɗan takara amma kuma za su bi abin da suke so. To a ɓangaren labarin ƙetare, matar Yarima Harry ɗan sabon sarkin Birtaniya Meghan Markle ta ce binciken kiwon lafiyar mata da aka yi mata ya nuna cewa kashi 43 cikin 100 na ƙwayoyin halittar ta 'yan Najeriya ce. A sabon shirinta na baya-bayan nan na podcast da take wallafawa a Spotify mai taken Archetypes, Meghan ta faɗa wa wata Ba'amurkiya 'yar asalin Najeriya mai suna Zuwe Famudo da ke gabatar da wani shirin talabijin cewa an yi mata gwajin ne wasu shekaru da suka gabata. Lokacin da Zuwe Fumodo ta tambaye ta cewa ke 'yar ina ce, sai Meghan ta ce kashi 43 cikin 100 na asalinta 'yan Najeriya ce. Ta ci gaba da cewa zan zurfafa bincike game da wannan sakamakon gwaji saboda duk wanda na gaya wa haka, musamman matan Najeriya, sai su riƙa mamaki suna cewa kamar ya. A wani ɓangaren kuma, masu zanga-zanga sun cika titunan birnin Bagadaza don tunawa da gangamin kin jinin gwamnati da ya girgiza Iraki shekaru 3 da suka wuce. Sama da mutum 500 ne aka kashe a boran, inda aka zargi jami'an tsaro da kuma wasu 'yan birga da ba a sani ba. Shine gangami mafi girma tun bayan wanda ya kawo ƙarshen mulkin tsohon shugaba Saddam Hussein a shekara na 2003. To amma har yanzu an kasa samun daidaito al'amura ta fuskar siyasa a Iraki tun bayan zaɓen da aka yi a bara. To sai kuma fagen wasanni. Wata kotu a Rasha ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da tauraruwar ƙwallon kwandon Amurka Brittney Griner ta shigar kan hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 9 da aka yanke mata bisa zargin safarar miyagun ƙwayoyi. Kotun ta amince da hukuncin kotun bayan inda mai shigar da ƙara na ƙasar ya bayyana hukuncin da abin da ya dace. 'Yar wasan da ta lashe lambar yabo sau biyu a gasar Olympic ta nemi afuwa a lokacin sauraron ƙarar ta hanyar bidiyo bisa laifin da ta aikata, tana mai cewa abin damuwa ne matuƙa gare ta. Griner mai shekara 32 an yanke mata hukuncin a watan Agustan da ya gabata bisa laifin safara da kuma mallakar man wiwi. Lauyar 'yan wasan Alexander Bekov ya ce tawagarsa na fatan an gudanar da musayar fursunoni da 'yar wasan. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labaran namu yau, amma kafin ne salma da kuka da kumanta, kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen duka kafafen sada zumunta mu da suka haɗa da Facebook, Twitter har ma da Instagram, dukansu at Unity TV. A madadin kwa da kuwa, musamman ma Suleiman Hassan da shine ya tace mana labaran namu na yau, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar ta haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.